To, sunana Malam Iliya Timbak, ni ne shugaban KADEDA, wato Kaduna State Enterprise Development Agency.
Gashi yanzu ka halarci taro inda aka baje koli akan abubuwan da aka sarrafa shi da hannu, ma'ana masu gudanar da sana'o'in hannu suka bayyana irin abubuwan da suke sarrafawa. Ta ya gwamnatin jihar Kaduna ƙarƙashin ita wannan hukuma taku za ta inganta irin waɗannan sana'o'i?
Ai da ka ga na zo nan saboda mahimmancin da muka ɗauki irin wannan harkokin ne. Wato idan akwai wani gwamnati da take sha'awa ko kuma take bunƙasa kayan hannu, shine wannan gwamnati na Malam Uba Sani. Shi gwamna na da interest akan irin abubuwan nan sosai, yana da sa ido, yana da sa kuma hankali a irin haka da tallafa masu. Shi yasa ya zama dole ni in kasance a nan. Kuma in Allah ya bayan nan zan je in kai mashi rahoto, kuma duk taimakon da tallafi da ke bukata ga wayannan sana'o'i, in Allah ya da shi gwamna zai yi. Wato mai girma gwamna na da sha'awa irin abubuwan da ake yi a nan. Shi yasa a gwamnatin Kaduna kake ganin muna tallafa wa ƙananan sana'o'i. Ko wannan shekaran da ta gaba da za take shuɗewa, wato early this year kenan, mun tallafa ma irin wayannan sana'o'i wanda suka fi 4,000 a Kaduna State, ko ba haka bane? Kuma ba a bari ba, akwai second batch da za a fara nan da shekara mai zuwa in Allah yadda na wayannan.
Tsammanin ku ga su waɗanda kuke tallafa musu?
A tsammanin shine kawai mu ga yadda za a bunƙasa tattalin arziki na jihar Kaduna kuma na Najeriya gaba ɗaya. Shi abin da interest ɗin gwamna shine ya za a yi wayannan ƙananan sana'o'i su bunƙasa, su tashi, su ɗauki ma'aikatu, ya zama cewa yara sun samu aiki, ya zama cewa tallafin ƙasa kuma ya ɗaga, especially tallafin Kaduna State.
A lokacin wannan taro akwai ɗaya daga cikin mai ƙaramin sana'a da ta fito daga yankin Kafancan. Ta jaddada muhimmancin yin amfani da kayayyaki da ake amfani da su a nan cikin gida. Wani irin ƙwarin gwiwa za ku ba su na ganin cewa lallai, kuma ta yi misali da cewa idan a ofisoshinku za ku riƙa amfani da kayayyaki wanda ake haɗawa a nan, su ma zai ƙara masu ƙwarin gwiwa.
Haka ne.
Wani tabbaci za ka ba su na yin amfani da kayayyaki?
Tabbas, wayannan kayayyakin ai muna amfani da su mu a Kaduna State. Sannan kafin ta yi magana ma, shi mai girma gwamna, wato shi Malam Uba Sani, yakan jaddada cewa it is very important mu yi abubuwa, mu siya abubuwan da ke Kaduna, sannan mu yi amfani da abubuwan da aka yi daga Kaduna, saboda yin hakan zai kara ma shi kuɗin mu ƙarfi, wato naira kenan. Sannan zai zama cewa dala ma ya sauka ƙasa, sannan naira ya yi ƙarfi, sannan kuma mutane sun samu aiki. Ai muna da young people da yawa a kan da suka gama makaranta a Kafancan ɗin da ko ina da ba su da aiki. Amma idan mun siya wayannan kayayyakin da wayannan jama'an ke yi, za ga an samu aiki kuma tattalin arziki zai ƙara bunƙasa. Haka shi mai girma gwamna Malam Uba Sani, wannan is one of his key agenda a cikin sustain agenda ɗin. Shi yasa kake gani yanzu ana ayyuka a rural areas, wato tituna da hanyoyi, saboda idan ba wannan hanya, wa'innan kayayyakin da ake sa ba za a iya fito da su daga gonaki ba, ba za a iya fito da su daga rural area a kawo birni ba yanda mu za mu saya da ku, ko ba haka bane? To shi yasa ake wa wannan gwamnatin focus din mu kenan wannan abubuwan, kuma in Allah ya yarda muna cikin wannan aikin tare.